الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya dawo da mu ci gaba da duba wannan littafi na risala, wanda muke duba wannan sharhi gwargwadon abin da ya sawwaka na Samar Dani. Yau muna Alhamis, 14 ga watan Shawwal, hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1447, wacce ta daidai da 2 ga watan Afrilu a wannan shekara ta miladiya 2026. A hakika sanin ibada shine aula, musamman sallan nan da ake ta magana, musamman sallan nan ana jin abubuwa na sallah, na sallah, na sallah, yanda ɗan adam ya kamata a ce yana kulawa da sallarsa da irin waɗannan hukunce-hukunce masu fa'ida ƙwarai da gaske, musamman matasa da ake jan hankalinsu a bisa ibada, ibada, suna jin daɗin ibada, musamman sallan nan ta farkon lokaci, sallan nan ta bayan 12, 12:30 na ina ne sauri ake yi maza a yi sallah. To ina ma a ce an daɗa haɗawa da sanin kuma abubuwan da zai zama wato ƙarin ibadan ne, ƙarin ibada ɗin ne, don waɗannan abubuwa suna daga cikin abin da suke ƙarawa bawa kusatuwa zuwa ga Allah. Mu je a karmu kuma Allah, muna dai wannan babi har yanzu, wannan babi na siffar yadda ayyukan cikin sallah suke, salloli farallai kaman guda biyar da kuma sallolin nafilfili. Muna cikin maganar wato maganar shafa'i da wuturi da raka'atul fajr da makamantan waɗannan duk sunnoni ne na nafilfili, wasu kuma sunnoni ne na wajabci ma. Na'am.
ومن غلبته عيناه عن حزبه.
To wanda ya makara, shi bai yi ƙiyamun lailinsa ba, kuma bai yi shafa'in nan ba, bai yi wuturin nan ba, musamman wuturin nan, wuturin nan dai da ake ma magana, wuturin nan, wuturin nan, to ana magana wanda ya saba yi, shi hannun ka'ida ne, shi ya saba yin wuturi, to sai kuma bacci ya ɗauke shi bai yi ba.
فله أن يصليه ما بينه وبين طلوع الفجر.
To shi yanzu ya halatta ya sallaci shafa'insa, wato sallolinsa ake nufi na hizbu. In an ce hizbu, ba hizbin ƙur'ani ba, abinda ya kira hizbu a fiqhu, sallolin da ka ɗauka wa Allah alƙawari duk dare kana yi, ko raka'a biyu kake yi, ko huɗu, ko shida, ko takwas, ko 10 kake ka ɗabbaka wannan ta zama ma jiki, to wannan ta zama hizbuka. Shine hizbu na ba ta abinci wannan, wato na fulfulin ƙa'ida taka sai ya kira hizbu. To wannan da kai ake yanzu, sai kai nauyin bacci sai ka tashi zaka ji ba daɗi, ai ka saba wa Allah haka. To sai shari'a ta ce to ai zo kai, ai kwastoma ne, eh to eh kai kwastoma ne, an saba da kai, ka san ai kwastoma ai ne masa wani ragi, ko da an samu ƙarin farashi haka sai a ce to a dai kai tun da kwastoma ne ga yanda aka yi. To nan ma shari'a ta ɗauki wanda ya saba na hizbu ɗin nan, shi ma kwastoman sallah ne. To shi tun da bacci ne ya ɗauke shi, to abin da za a yi shi kenan sai a ba shi dama sai ya yi. Shi ne wa man galabar wa aina an hizbihi falahu, yanzu falahu ya halatta gare shi an yi salliyahu, ya sallaci hizbin nasa, wannan salloli, ma bainahu wa baina tulu'il fajri, tsakaninsa da bullowar alfijir.
وأول الإسفار.
Nan ne gurin alfarmar, nan ne gurin alfarmar, musamman shi kaɗai ne, kuma an yi jam'i a masallatai duk daman ba jam'i zai samu ba. To daga nan misali in an yi sallar asuba kaddara a yau 5:20 alal aƙalli misali, kuma rana ba za ta ɓullo ba misali sai 6 ma da 20 ko ƙarfe 6, ka yana da minti 40, kuma ba wani guri zai je jam'i ba. To wannan minti 40 ɗin shari'a ta ce to kai daga nan har lokacin da gari zai sarare, duk waɗannan abubuwan duk ka yi su, sannan ka yi asubar.
Dukkan yi su. Kaga ya ɗaga masa ƙafa, ba fa kawai wanda daman ba yi yake ba. A ba ka yi to ban da kai. Shine wato tsakanin bulluwar alfajir wa awwalil isfari, zuwa farkon sararewar gari, domin akwai ligga isfar mai sinun, shine sararewar haske, amma isfar gari ya duhu duhu, zabibu zabibi, kamar rana ta faɗi, wannan isfar ɗin nan isfabin kenan. An gane? Eh, amma idan hakan za ta kai shi ga jam'i kuma zai rasa falalar jam'i, to zai ƙyale ya bi jam'i saboda neman falalar jam'i. Eh, can in rana ta ɗaga ya yi raka a talfajiransa, don ana rama ta. Mun karanci wannan tun muna yadda wai da wai ana rama raka a talfajiri. Eh.
Amma in dai jam'i an kulle wata.
Eh, in dai jam'i an kulle waɗancan gaba ɗaya. Eh, in dai jam'i an kulle, ba a yin nafila bayan an yi sallah asuba, dole sai in rana ta fito. In ranar ta fito ma makaruhi ne, sai in ta ɗaga. Eh, kibki da rumhin gwargwadon tsawon mashi, shibri kenan, ɗani 12, ɗani 12, ɗani 12, tsawon goron mashi kenan. Ɗani shine daga babban ɗan yatsa zuwa alwusuɗa, so sha biyunsa. Na'am.
Amma shi wannan da aka yi a kawo da rama ɗin, amma ya shafa'i shafa'i ne ko kuma?
Har da wuturin, har raka a talfajiri. Karatunmu ne na Izziya yi hatin a Izziya an yi magana. Ai tafsili ne wajen guda huɗu zuwa biyar ma. Idan mutum ya tashi bai yi shafa'i ba, bai yi wuturi ba, bai raka a talfajar ba, ba asuba, rakawoyi nawa ne a nan? Bakwai ne. Ga shafa'i, ga wuturi, ga rakatar fajari, ga asuba. To sai yanzu ba maganar ya sami jam'i ba ko bai sami jam'i ba, yanzu da ɓullowar rana ake masa magana. Da ɓullowar rana yanzu shari'a take masa yare. Tun a karatun baya ta ne masa magana da ɓullowar rana ne. Idan ya auna, a wasu malama ma suka ce inda zai samu raka'a biyu, in dai saura raka'a biyu ne rak, in dai saura raka'a biyu, to zai ƙyale shafa'in da wuturin da raka'atar fajiri ya tafi asuba. Idan kuma ya ga wannan mintocin zai iya samun raka'a uku, zai samu raka'a uku, afwan, idan zai samu raka'a biyu, idan zai samu raka'a biyu, malamai ca suka yi, akwai malamai, Malam Asbagu ne idan ban manta ba, mashahuri ne a mazhabar Malikiya, kuma akwai maganganunsa a cikin sharhohi na littattafan fiqhun Malikiya. Shi ce in dai mutum wannan makarar da zai samu raka'a biyu rak, to ya ƙyale shafa'i kuma ya ƙyale raka'atar fajiri, ya yi wutiri raka'a ɗaya, da ya yi sallama ya jefa raka'a ɗaya, ƙwallon raka'a ɗayan asuba a raga. In dai ta shiga daga ciki ya ɗaga daga ruku'u, to ko rana ta ɓullo ya samu asuba, ya samu wutiri da asuba.
Kuma a cikin lokaci.
Kuma a cikin lokaci. Ai rana bata ɓullo ba, ai da magana rana ake magana a yanzu, da magana ɓullowa rana ake. An gane ai. Idan kuwa raka uku zai samu kafin rana ta ɓullo, to a nan shi wutirin daman zai yi shi ittifaƙan, sai ya je sallah asubarsa. An gane ai. Ko kuma wuturinsa ya faɗi, amma baka sani wuturi ya fi kowace nafila ƙarfi a cikin dare. An gane ai. In ya wuturinsa ɗaya zai samu sallah asubarsa biyu ka'in da na'in. Idan zai samu raka huɗu, to yanzu kaga yana da rakatar fajarinsa, yana da shafa'insa, yana da wuturinsa, kaga raka'a uku kenan. Sai ya jefa asuba raka'a ɗaya, kaga ta huɗu kenan. Idan raka'a biyar zai samu, yana da shafa'i, yana da wuturi, na'am, yana da shafa'insa, yana da wuturinsa, kaga ya samu uku kenan, sai ya salla asubarsa. Raka'atar fajarinsa zai bari sai rana ta ɗago Zai rama ta, ana ƙada'inta. Idan ya tafi zai samu bakwai dai a taƙaice. To shi kenan, kaga yana da shafa'insa da wuturinsa da raka'atul fajarinsa da asubahinsa.
Allah saka da.
Eh, amma wannan akwai fatawar da idan jam'i ya tara kuma ana yi, zai rasa jam'i, to wannan dokokin sun faɗi. Ana yi masa magana da shi kaɗai ne, ba zai zo masallaci ana sallah zuba ya tsaya shafa'i, wutiri, rakatar wajen har assalamu alaikum kuma zai sallah shi kaɗai ba. Ya saki babbar sunna ta manzon Allah, ita ce samun jam'i.
Ko kuma wani zai ba a yi jam'in da shi, sai an gama sai ga ya miƙe ya ce waccan tun da ya saba yana yi, sai ya yi ta bayan sallah asuba.
Eh, in wani can zai ba a gefe, ko ban gane tambayar ba.
A wani misali in ya zo ya samu ana sallah asuba din, zai bi a yi da shi. In an gama ya ce saboda raka'atul fajirin ya saba yana yi. To in an yi sallah asuba ya yi ta daidai wannan lokacin.
Sai a'a, ba a yi. Ina ba ta kun fahimci tambayar malam. Wani ya saba da raka'atul fajr, ya zo ya bi jami'i kuma ana assalamu alaikum, sai ya tashi ya raka'atul fajr take. Ai ba a nafila bayan sallah asuba. Saboda haka shi yanzu wannan mai raka'atul fajr da ya saba da ita, idan ya zo ya bi jami'i to zai ƙyale ta ne sai an jima can in rana ta bullo, ranan ma ta daga, to tunda ya saba yin ta zai iya rama ta a ra'ayinsa, ba wajibi ta zama a kansa ba.
Thumma yutiru.
Sannan sai ya wuturin.
Wa yusalli subha.
Sai ya sallaci asuba. Kaga anan daman isfari aka ce ko? Sun mai yuturi wuturinsa, wa yusalli subha, ya sallaci asubarsa.
Na'am. Wala yaqdi al-witra man dhakarahu ba'da an salla subha.
To wanda ya riga ya salla asubarsa kuma ya tuna, to ai bai wuturin jiya ba, kuma gashi ya rufe shi da sallar asuba. Inda ya rufe shi da sallar asuba ba zai rama wannan wuturin ba. Mutum da ya riga ya sallaci asubahi. Eh, shi dai wuturin nan a kula da shi. Wuturin nan shari'a tana kulawa da wuturin nan ƙwarai da gaske, saboda akwai sirrin Allah a ciki.
Wa man dakhala al-masjida ala wudu'in.
Wato anan yana ta magana a cikin sharhin da ya magana, ko da yake mun yi bayanai na wannan tafasilu ƙwarai da gaske. Mu je wanda khalal masjida, wanda ya shiga masallaci.
Ala wudu'in.
Amma a wata nasuka an ce wa man dakhala masjidan, eh, masjidan kowane masallaci, amma nan yayi ta'arifin sa, amma dai ana nufin kowane masallaci din ne. Eh, wanda ya shiga masallaci ala wudu'in, halin yana da alwala.
Fala yajlis hatta yusalli rak'ataini.
Ba zai zauna ba sai ya yi raka'atul fajri, tahiyatul masjidi. Raka'a biyu ne ake sunan su tahiyatul masjidi, gaisuwar masallaci. In dai a lokacin da mutum ya shiga nafila ta halatta, domin akwai lokacin da nafila ta haramta. Shi kar ka ɗauki wannan hukunci, domin hadisi ne wanda Imam Bukhari ya rawaita, Imam Muslim ya rawaita hadisin. Imam Muslim ruwayar da ya kawo, annabi hanawa eh ka zauna, na hayu karahatin ne, ba na hayu tarimin ba ne. Fala yajlis, Imam Muslim ya rawaita. Shi kuma Imam Bukhari fal yarka'a, manzo Allah umarni yayi. To shi wannan da na hayu din na ruwayar Imam Muslim da amru na ruwayar Imam Bukhari, shi na hayu din ana nema ana cewa da shi na hayu karahatin, karahiya ne ka zauna ba kai raka'a biyu ba in ka shiga masallaci, in dai da alwalarka, in dai da alwalarka. Yanzu kaddara inda muke karatun nan masallaci ne, to kana shigowa kafin ka sa littafi inda alwalarka sai kai nafila raka'a biyu, ka gaida masallaci. Tunda annabi ya ce fala yajlis, kaga hani ne. To amma na hayu karahatin ne, makaruhi ne ka zauna sai kai. To in ba kai ba karhanci ne, ba haramun ba. Shi kuma Imam ruwayar Imam al-Bukhari sai faliyar ka, kaga umarni ne nan. To shi kuma nan amru istihbabin ne, ba amru ijabin ba ne kuma. Kaga duk sun yi daidai wa daida. Eh, duk sun yi daidai wa daida. Amma fa in lokacin da nafilar ta halatta ne, wanda zai ce a to akwai lokacin da nafila ba ta halatta ba. Yi duk mun karanci wannan. Bari ka ji, idan bayan sallah asuba ne kafin rana ta bullo, yanzu muka yi wannan magana, ba za ka yi wannan tahiyatul masjid ba bayan sallah asuba.
An fahimta yi. Sannan akwai bayan sallar la'asar, ai ba a nafila bayan sallar la'asar, ba a nafila, an gane yayi. Sannan lokacin da liman yake huɗu ba a masallacin Juma'a, mu a fahimtar mazhabar Malikiya ba a nafila a wurin, in ka zauna da kai. Sannan can da aka ce bayan sallar asuba ba a nafila, haramun ne. To lokacin da kuma rana take bullowa fa, ita kuma nan makaruhi ne ka yi nafila har sai ta ɗaga, saboda lokacin masu bautar gunki, masu bautar rana suke bauta mata. An fahimta yi. To sai kuma wanda ya shiga masallacin harami, shi ma da ya shiga raka'atar fajr zai yi, tahiyyatul masjid zai yi, ko dawafi zai yi? To nan shi dawafi zai yi a haƙƙin baƙo. A haƙƙin baƙo ya je ba garinsu ba ne Maka, in ya je dawafi ake nema, ba rakatar fajr ba. Amma a haƙƙin ɗan gari, a haƙƙin ɗan garin Maka, shi tunda masallacin shigar ka dawo ne, shigar ka dawo ne, to shi kuma tahiyyatul masjid zai yi. Amma kai baƙo dawafi ake nema, saboda haƙƙin Allah ne. An gane yayi. Sai wanda ya shiga masallacin manzo Allah, in ya je shi ɗan Madina ne ba ɗan Madina ba ne, shin raka'atul fajr zai yi ko kuma gaida annabi zai yi? To nan malamai suka rabu biyu. Wasu sun ce a'a, ya je ya gaida annabi, saboda ai kabarin annaba iya nan yake. Wasu suka rabu suka ce a'a, raka'atul fajr zai, ai raka'atul fajr haƙƙin Allah ne. To Allah yana ko ina, shi ko kabarin annabi baya ko ina. Kaga anan idan rabuwa za a yi, mu muna bin ɓangaren wanda zai je wa annabi sallama, daga baya a yi nafilar. To duk wanda an kawo wannan kuma sai mutum ya bi malamai, ya duba littattafai na ibada, zai san wannan. Yawa, wannan ba akan maganar tahiyatul masjid wadda ba fa wajiba bace ake kai kawo, ake ta maganar nan akan wannan, kuma kai kawo ta ilimi ba ta taraddadi ba. An fahimci wannan ko? Yawa, na'am.
In kana waqtin yajuzu fihi ruku'u.
In wannan lokacin nafila ta halatta, shine ruku'u din. Eh, ruku'u ya halatta.
Wa man dakhala al-masjida
Wanda ya shiga masallaci
wa lam yarka'i al-fajr
kuma a lokacin bai raka fajar ba,
ajza'ahu lidhalika rakatal fajr.
Shi ma karatu ne tsoho, ina ce tsohon karatu, ni yarinta ta nake tunawa. Yauwa, kuma alhamdulillah ba manta ba, mun gode wa Allah. Mutum ne ya raka fajar a gida, a gida gurin da yake sallan nafilfili, ya ji an kirawo a salatu, a salatu irin tamu ta asali yardajiya, ba a salatu tsakiyar dare ba, a salatu wadda daga ita sai sallah. Ya yi gama shafayinsa da wuturinsa, ya yi kuma ya yi raka fajiri, kuma sai ya shigo masallaci, sai ta rabba a ta da sallah ba. Da Hausa muke karatun. Ba ta da sallah ba, ba a yi ikama ba, liman bai shigo ba. To yanzu yaya za a yi? Bari mu ta Hausawa, dan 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 Zariya a cikin jirgin ƙasa. Eh, shine dan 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 ba zazzagi a cikin jirgin ƙasa. Kaji nan kwa waje yana jin mu, ya hau sama. To yanzu abin da za a yi, tun da ya raka alfajiri a gida, to amma kuma ga ya shigo masallaci. To yanzu a cikin masallaci da ya shigo yanzu, shin tahiyyatul masjid zai yi da tunda ya shigo, ko kuma wannan nafilar zai yi tunda ya shigo a matsayin ya maimaita raka'atul fajri? To kaulani, in ya so ya maimaita raka'atul fajri, in ya so ya zaman sa, eh, in ya so ya zaman sa, saboda malamai ai sun kalle shi, ta yaya zai yi tahiyatul masjidi bayan alfajir ya keto? Ai alfajir ya riga ya keto, ba a yin kowace nafila a daidai wannan lokaci sai raka'atul fajr, kuma yayi raka'atul fajr a gida. To saboda haka a yanzu an bashi zaɓi, zai sake yin ta a cikin masallaci, zai iya zaman zai jira zuwa liman. Na'am.
Wa man dakhala al-masjida wa lam yarka'i al-fajr.
Shi ne ma bayani yanzu dai ba za ki koma zan yi ba.
Na'am.
Ko za ki maimaita waye wanda ya shigo masallaci walam
Yarka'i al-fajr.
Bai raka'atul fajr ba,
Ajza'ahu lidhalika rak'atal fajr.
To raka'atul fajrin da zai yi yanzu in a gida bai yi ba kenan. A gida shi wannan bai raka'atul fajr ba, kuma ya shigo masallaci, kuma liman bai shigo ba, to babu magana tahiyatul masjid, raka'atul fajr zai yi a cikin masallaci. Wa in raka al-fajara, sai koma jawabin da muka yi kenan. Ashe da gaskiyarka, idan ku yi raka'atul fajrin sa a gida,
Thumma atal masjid.
Gashi kuma ya shigo masallaci, an yi saɓani a cikin cewa zai sake raka'atul fajr ko ba zai ba.
Fakhtulifa Faqila yarka'u.
Aka ce ya sake raka'atul fajr.
Wa qila la yarka'u.
Aka ce haba, ta gida ta isa, ya zaman sa. To sai ka zaɓa ka gasa. Duk lokacin da aka samu irin wannan ikhtilafi, duk wanda ka ɗauka yayi, duk sanda aka samu irin wannan saɓani.
Na'am. Wala salata nafilatan ba'da al-fajr.
Sai ya ce wala salat, kaga nan ba mudafun ba ne, tamyizi ne. Wala salata, ba a yin sallah nafilatan, wato ta nafila, halin kasancewar sallar nafila ce.
Illa rakatal fajr.
In ba raka shine ba'dal fajri ko?
Na'am.
Bayan bullowar alfijir ba a nafila illa raka'atal fajri, sai raka'atal fajri. Muna daɗa maimaitawa, an hawance ba a cewa raka'atanil fajri, ana hawance ba a cewa raka'atainil fajri. In dai an yi idafa da su, sai dai a ce raka'atal fajri ko raka'atayil fajri idan majarurai ne, ko raka'atayil fajri idan mansubai ne. Ba a kawo nunun din, don nunnu din alama ce ta rafa a tasu, ba a kawowa. Yana daga cikin asma'ul khamsati, al asma'ul khamsatu, ba asma'ul khamsati ba, al asma'ul khamsatu, su asma'ul, na'am, khamsatu ko turfa'u bil alif ne ko?
Bil alif.
Bil alif, turfa'u bil alif, wato abuka, akuka, fuka, anuka, zumalin, akwai hanuka ma a ciki. Mai mulhatul i'rab ya kawo har ɗaya suna na shidda. A wajen tasniyatul asma'i kuma ana yi musu rafa'a ne da nunun, ta ce rafa'a tasu, wato kamar musulmani, ja'a muslimani, ra'aytul muslimaini ko wa zahabtu ila muslimaini. Wato ana nasabtar su asma'ul khamsati, watun sabu bin nuni, watun sabu bil ya'i, wa tukhfadu bil ya'i aidan. Wato al-asma'ul khamsatu turfa'u bil wawi, turfa'u bil wawi kaman ja al muslimuna.
Watunsabu bil alif.
Wa tunsabu bil alif, ana musu nasaba da alif, wa tukfaru Bil ya'i, kaman wannan raka'atul fajri, a idafarsu ana cire wannan nunun ɗin in za a idafa, kaman ya dani na Abu Lahab, idan za a yi idafarsu sai a cire nunun ɗin.
bil ya'i.
To haka ita ma raka'atul fajri idan ta zo da idafa, ba za a ce raka'atanil fajri ba, kuma ba za a ce raka'atainil fajri ba, sai dai raka'atal fajri a matsayin su na rufu'a. A jarrar su raka'atayil fajri ba nunun a ciki, a nasabar su raka'atayil fajri ba nunin a ciki, sai ya'un.
Wallahu alam. Na'am.
Ila tulu'i shamsi.
Zuwa bullowar rana. Zuwa bullowar rana. Shine inda ya tsaya.
Na'am.
Na'am.
Ta wannan nafila ta raka'atul fajr, da yin ta a gida da yin ta a masallaci, wanne ne?
Duk wanda kai ta yi. Ita raka a talfajari da yin ta a gida, gurin da kake yin sallah, masallacinka na gida, gurin sallarka, da yin ta a masallaci, duk wanda kai ta yi. Amma afdaliyarta da manzo Allah ya ce ka nemi inda za ka dinga yin sallar nafila a gida, a gida ta fi lada, amma ita farilla a masallaci ta fi lada. Amin amin. Ina ganin babin ya ƙare daga nan. Na'am.
A can raka'atal fajr da kuma raka'atayil fajr.
Raka'atayil fajri.
Raka'atayil.
Fajri.
To ɗayan ba mun kana uku ne suka faɗa ko?
Eh, ai ita ya'un a cikin asma'ul khamsa tudu biyu take ci. Idan abu mansubi ne, ana ba shi ya'un. Ya'un ɗin ita ce alamar nasabarsa. Idan abi majaruri ne, ana ba shi ya'un. Misali, kaman in ka ɗauki sunan Allah, in ka ce ƙala Allahu, kaga nan Allah shine fa'ilin, marfu'i ne, ga dan ma'anan az-zahira a fili. Amma da zaka goya masa inna, sai ka ce inna Allah, kaga mansubi ne, alamar nasabar fataha a zahira. Idan tawakkaltu ne alallahi, alallahi, an gane yayi, kaga majaruri ne tunda alaci, an gane ko? Kaga majaruransa alamar jarra alkasara a zahira. To kaga wannan suna ne munsarafi. To su kuma daga cikin asma'ul khamsat, tunda sunaye guda biyar, a cikin sunaye guda biyar al-asma'ul khamsat akwai al-muslimuna, afwan, wato waɗannan sunayen da muka yi magana guda biyar, su wato jam'ul muzakkar salim nake so in kawo. Tun ɗazu jam'ul muzakkar salim nake so in kawo, ba al-asma'ul khamsa ba. Can al-asma'ul khamsa da muka yi magana, asma'ul khamsa ɗazu da muka yi magana, bari a rufe littafin mu shiga magana Sibawaihi yanzu, ko ba haka ba? Bari mu tsindima a cikin maganar Sibawaihi. Su al-asma'ul khamsa ɗazu da muka yi magana, turfa'u bil wawi, an gane ai, wa tunsabu bil alifi wa tukhfadu bil ya'i. Shine yanzu ba amsa kazan amsa ba, zan amsa abin da ɗazu wahami ya ɗauke ni. Maimakon muzakkari salim, jam'il muzakkari salim nake so in kawo ɗazu, sai na kawo al'asma'ul khamsa, wahami ya ɗauke ni. To bari in gama buge wancan tukuna. Ka ɓallo aiki kuma gara ma da kai wannan tambayar a yauwa, saboda su al'asma'ul khamsatu marfu rufu'ar su wau ne, amma nasabar su fataha kenan, nasabar su alif ne, jarrar su ya ce. Kaman ja'a abuka, ra'aitu abaka, zahabtu ila abika. Qala Abu Huraira, ra'aitu Aba Huraira, zahabtu ila Abi Huraira. Nan al-asma'ul khamsa ne, turfa'u bil wawi wa tunsabu bil alifi wa tukhfadu bil ya'i. Na gama da masala ta ta ɗazu. To wannan tambayar da kai, an gane ai, ta wato Jam'il muzakkar salim shine muslimuna da aka kawo, an gane yayi. Muslimuna, duk abinda zai iya haɗuwa a goya masa wau a jikinsa, a goya masa wau. Akwai jam'u taksir wanda baya ɗaukan wau, kaman alkitabu, kitabani, jam'in su kutubun. Ai ba zai wau, ba zai hau kai ba. To kai tambayar da kake, ina ɗayan? Tunda an gane yayi. To kaga almuslimuna anan rufu'arsu wau ne, nasabarsu idan aka ce da za a sa musu inna, can da aka ce inna Allaha, kaga ya fata ta kawo kan haƙuri. To su waɗannan musulmai guda
Jam'i.
Da yawa jam'i, sai a ce innal muslimina, innal muslimina. Kaga mimun din ya ja ai inna ce kuma a baya, maimakon ta ce inna Allaha a can da kai nake magana, to ne sai zama innal muslimina. To haka idan harafin jarra ya zo bayan su, haka za ka sake ganin su bil muminina ko bil muslimina. Kamar misali da Allah ce innal muslimina, sai ce wal muslimati, sai ce wal muminina, wal mu'minina. Na fata ana ganewa me ya jawo wal mu'minina. Inna ce tana sauce su, ita kuma inna harafin nasaba ce. To ina kuma mu'minina? Sai ka tafi laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum, sai ya ce bil mu'minina. Kaga can innal mu'minina aka ce, nan kuma bil mu'minina. Anan za ga mu'minina da wannan da waccan duk mu'minina ne, amma dalilin da yasa suka zama mu'minina ba dalili ɗaya bane. Wannan jarra mai jarra ne, wancan kuma fata ce. Na fata shi kake tambaya. Yau wato tunsabu bil ya'i wa tukhfadu bil ya'i.
Wancan daban, shi ne na uku.
Shi wanne?
Wanda za a ce raka'ata misali. Wanda da shi da sa ya. Shi ne nake ɗaukar guda biyu. Kuma wancan ɗaya shi ne na uku.
Eh, shi wanne? Shi raka ai tasniyatul asma'i ne wannan. Kaman tasniyatul asma'i, shi tasniyatul asma'i sunaye biyu, turfa'u bin nuni. An gane yayi. Eh, shi sunaye guda biyu suna daga cikin waɗancan a tuno mana ma.
Summa tasniyatul asma'in turfa'u bin nuni wa tunsabu wa tukhfadu bil ya'i.
Bil ya'i. Eh, su ma yana daga cikin tasniyatul asma'i.
Misali, ja'a rajulani.
Rajulani.
Ko qala rajulani.
Qala rajulani.
Ko ra'aitu rajulaini.
Rajulaini.
Ko dhahabtu ila
ila rajulaini. Kaga fataha su ya unci su ma. To amma idan idafa za a yi musu, su nunun din ake ɗaukewa. Ana cire nunin din ne sai a idafa su da bayan an ɗauke nunin din. Idan marfu'ai ne, maimakon ka ga wannan nunin din sai ta zama alif din kawai da aka gani. Idan majarurai ne, maimakon ka ga alifin din, yawon din za ka gani. Haka idan mansubai ne, maimakon ka ga wannan yawon din, wannan nunin din, wannan alif din, yawon za ka gani. An gane yayi. Yawa, turfa'u bil alifi wa tunsabu bil ya'i wa tukfaru bil ya'i. Su tasniyatul asma'i, turfa'u bil alifi wa tunsabu wa tukhfadu bil ya'i. Eh, su ma iri ɗaya a cikin tasniyatul asma'i. Shine abin da yake nufi, wallahu alam.
Sai wa? Na'am.
Wani dangane da mutanen da suke ganin cewa ba a nafila bayan la'asar, dan rana ta faɗi kafin liman ya zo, inda akwai ɗan mintuna, wasu suka ganin kamar za a iya yin nafila ko raka'a.
Su waye suke gani bayan la'asar ba a yin nafila? Ba a yin nafila. Hadisan da suka kawo ana yin nafila ba su zama ma'amulai ba.
Ko da ta faɗi.
Ko da ta faɗi ba a yin su, ba su zama ma'amulai waɗanda ake yin aiki da su ba. Ba a yin nafila saboda ita magariba ƙurarren lokaci ne da ita. Kuma wataƙila ma wannan tunaninka ne, amma mu a nan mazhabar Malikiya ai to ba a yi. Mun ga hadisan amma bai zama mashahurai ba saboda ƙurarren lokacin sallan magariba. Sai ina?
Alhamdulillah.
Sai kenan. Alhamdulillah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.